أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
Ila taslimi ka annaka taraha ta ainihin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullah, a inda ainihin malam yake kawo mana cewa wasu suna cewa ku su Albani kuna nufin kenan a daina aiki da zantuttukan malaman fiqhu. Malam ya ce a'a, ba haka muke nufi ba. Mu muna cewa ne a yi aiki da Alqur'ani da sunna, sannan a ɗauko zantuttukan malaman fiqhu a yi aiki da su. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ma'ana ba mu ce kada a yi aiki da zantuttukan malaman fiqhu ba, a yi aiki da zantuttuka na ainihin malaman fiqhu, amma inda aka ga sun saba to sai a yi musu du'a'i na gari, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Inda kuma suka yi daidai, wanda daidai ɗinsu ya fi yawa, to sai ainihin a ainihin ɗauki daidai ɗin, inda suka yi kuskure kuma sai a yafe musu. To shine muka ji wasiyoyin da shi babban malami Ibnu Abdul Barri yayi. Wannan littafi na Ibnu Abdul Barri ku yi ƙoƙari ku neme shi, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Kamar yadda ka san littafin Ta'alimul Muta'allim a nan ƙasar mu da ainihin ake ganin ta'alim shi yake karantar da ladubba na ilimi. To wannan Ibnu Abdul Barri babban malami ne na hadisi, babban malamin fiqhu ne, ba maliki, ɗaya daga cikin malamai masu aqidar salaf da manhajin salaf. In kuka samu waɗannan littafan su ne za su yi jagoranci gare ku. Kuma sau da dama mutane sai su ce to ai waɗannan littafai sun yi yawa. A'a, dama waɗannan maganar littattafai kullum da ake maganar littafi, maganar bincike, maganar gane kaza, maganar gane kaza, ba ana magana ne ga dukkanin awam ba, ga kowa da kowa. Ana magana ne ina manyan malamai masu wa'azin masallacin juma'a, masu wa'azin ƙasa baki ɗaya, masu huɗuba, masu ainihin sulhun aure, masu kaza, da su ake. Amma ba a ce kowa sai ya mallaki waɗannan abubuwan ba. Amma ku da kuka zama ɗin nan malanta ita ce aikin ku, da ku ake, ku tsaya ku nemi waɗannan abubuwan. Don ba haka ba sakamakon haka ne ake samun rikici. Kuke da masallacin juma'a, kuke da masallacin idi, abin da ko ga dama ku faɗa ku faɗa, duk wanda ya ce ba haka ba sai ku ce wannan ya zama kafiri, kada a ji shi sallah. To sai aka ce inda ake zuwa ana karanta, kuma ku je ku karanta. Allah ya shiryar da mu. Ibnu Abdul Barri ya ce wa man a'affa nafsahu anin nazari, mutumin da ya kauda kanshi daga yin bincike, ya zama shi baya yin bincike, wa adraba amma zakarna, kuma ya ainihin kau da kai game da duk bayanan nan da muka yi, ya dunkule wuri ɗaya, shi baya bincike, ya kau da kai game da duk wasiyoyin nan da muka yi game da riko da sunna, wa arada sunana bi ra'ayi, ya zama yana ɗaukar ra'ayoyin shi yana karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa rama an yaruddaha ila mablaghi nazarihi, kuma ya rinka ƙoƙarin neman ya tunkuɗa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gwada ta da iyakar nazarin shi, fa huwa ballun, wannan mutum batacce ne, mudillun, kuma batar da mutane yake yi. Jama'a ku ji wannan magana da kyau fa. Mutumin da ya ƙi bincike, wannan kamar yadda na faɗa yanzu yanzu, ba da mutanen gari kowa da kowa ake ba, malamai ake magana. Malamai ku tashi kuna yin bincike, ku sai littattafai, ilimin da ba ku da shi ku je ku koya. Wallahi aibu ne gare mu a ce yau fiye da shekara 20 da kafa ƙungiyar Izala, amma a hau mimbarin Izala ana hudubar juma'a ko idi ana karanta mana hadisai masu rauni. Wallahi tallahi wannan aibu ne gare mu. Ba mu da hamzarin da za mu kawo wannan, ba kuskure ba ne, wauta ce da ganganci. Duk waɗannan shekarun ya kamata a ce kun yi karatu, kun iya tace waɗannan abubuwan. Sa'an nan a ce saboda Allah an zo a samu malami wai ya zo yana wa'azi wai hayyane wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama shegantaka. Misali wai zai buga sai ya ɗauko ta sunna da aka faɗa kawai sai ya ainihin buga misali da ita sai ya kyalkyale da dariya. To wannan ba ƙaramin hallaka ba ne, aibu ne gare mu wallahi. A tsaya a ci gaba a gyara al'amura mana. Ba ku ganin ƙasashen Ghana? Ƙasashen Ghana shekaru 30 da suka wuce suna tura ɗalibai Madina, Makka, ƙasashen Riyadh, ƙasashen Masar, suna zuwa suna yau karatu. Ka je yanzu ka samu mutumin Ghana ɗalibi na gaskiya ya kira maka sallah ka ji. Ka je ka samu ɗalibi na gaskiya ya ne maka kira'a a Ghana ka ji. Ka je ka samu ɗalibi a Ghana ka ji yana yi maka bayani game da ilimi na mustalil hadisi ka ji. To mu yaya ba ai haka ba? A tura mutane su je su yi karatu. Wannan karatu da kuka gani dama tun a cikin Qur'ani Allah ya raba, ba kowa ne za a tura ya tafi karatu ba. Wani ƙarfin tsiya yake da shi da kasan dutse, sai a saka shi dan sanda da soja, wannan ya je ya aiki a can. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haka Allah ya ce bai kamata mu'mini duk su tarwatse su zama sojoji ba. Wasu kuma sai su je sai su koyi addinin musulunci. Wani kuma ba shi da ƙarfi ko yana da ƙarfin amma Allah ya mishi kaifin basira, sai a ce waɗannan su tafi su yi ilimi.
To in aka dawo sai ku ga sojoji su za su yi tsaro, su za su kaza, su za su yi kaza, to aikin su ya zo. Waɗannan kuma sun je sun koyo addinin musulunci, su za su zo su karantar da mutane. Waɗannan sun je sun zama likitoci, waɗannan sun je sun koyo ilimi kaza, to sai ku ga gwamnatin musulunci ta haɗu yadda ya kamata. To amma sai ya zama su da kansu malaman karatun na addinin musuluncin ba tsaya sun tantance ba. Sai aka zo ma wai kawai wai dan ma a kyamatar da jahilai game da sunna, wai sai aka zo ma wai ana kyamatar da mutane ma littattafai, wai waɗannan littattafai ya kamata ku yi hankali da su, littattafan Yahudawa ne. Ai kai da ka zauna baka bincike, kai ne Yahudawa za su ci da yaƙi baka sani ba, kana nan a cikin zaure sai su ci ka da yaƙi. Amma mutumin da ya tsaya kullum yana bincike, da wahala Yahudawa su samu nasara a kan shi, dan duk inda suka shiga suka fita to suna tafiya ne yana bin su. Amma kai da ka kage wuri ɗaya sai ka zo kana karantar da wani abin na Yahudanci ne baka sani ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Sai da ya kai fa yanzu saboda Allah sai a ce dan me ba za a samu wasu ƙwararru waɗanda sun ƙware akan turanci za su je suna ainihin da'awa game da ainihin waɗanda suke ba su jin ainihin wato harsunan mu ba? Babu wannan. Wato kawai mu sai zama ɗariƙa muka tasa a gaba. Ɗariƙa kaɗan ce cikin abubuwan da musulunci yake son ya ruguje, ba ita ce gimshiki ba, ɗaya ce daga ciki kuma bata kai ta kawo ba. Tuni za a wayar da kan mutane a ci gaba da matsaloli suna da yawa waɗanda suke kawo cikas game da addinin musulunci, a bi a wayarwa da mutane kai game da su. Amma wallahi in ba haka ba jama'a akwai matsala. Domin ɗalibai suna can a jami'ar islamiyya wadda ke Madina karatu suke samfarirar karatu, kuma kowanne ya dawo sunna zai karantar. Duk wanda ya dawo ya karantar da sunna sai ka ji malaman ƙungiya na garin su wai abin mamaki kuma wai da shi za su yi faɗa. Wannan mun gwada mun gani tun daga Kano, tun daga Plateau, tun daga Bauchi, tun daga Adamawa, tun daga Taraba, duk inda wani matashi ya je yo karatu daga jami'ar Islamiyya ya dawo, sai kuma ka ga wai kuma madadin su malaman ƙungiya su zo su haɗa kai a tafi ana a'a wai lallai wai sai ya shiga ƙungiya tukuna za a yadda da karatun shi, ba lallai sai ya shiga ƙungiya ba. Mecece manufar shi? Sunna ko to a zo a tafi tare. To amma a ce lallai sai in ya shiga ƙungiya tukuna, kuma lallai wai zantuttukan da zai rinka faɗi wai sai ƙungiya ta yarda da su tukuna. A'a, ya je ya yi karatu, mutum ya je ya zauna. Wallahi waɗannan ɗalibai saboda ikhlasi, la nuzakki ala Allah ahadan, karatu suke dare da rana, wallahi suna son su fahimci sunna. Wannan ya ga wannan ya fi shi karatu sai ya zauna yana karantar da shi. Kowa yunkuri yake zo ya karantar da mutanen garin su. Da ya zo ya fara karantarwa an rasa yadda za a yi, sai ya ce dan shi'a ne. Yanzu saboda Allah, tsakaninku da Allah, kun yi adalci da kuka ce Malam Ja'afar ya je wai Madina makarantar 'yan shi'a ya yi karatu? Saboda dan Allah ba za ku ji tsoron Allah ba? Kuma malaman cikin ƙungiyar Izala suka faɗi wannan kalma. Saboda mai da ya dawo wai sun ɗauka zai goyi bayan su ne, da ya ƙi goyon bayan su shikenan. Sakamakon haka wai sai aka ce wai jami'ar Islamiyya da ke Madina wai jami'a ce ta 'yan shi'a, duk wanda ya ta wai a kyamace shi. Kuma wannan maganar daga wani ɓangare na ƙungiyar Izala ta fito. Dan Allah kun yi adalci, kun ji tsoron Allah akan wannan magana? Ku faɗi tsakaninku da shi mana, ya ƙi ya shigo cikin ku a tafi tare. Ku faɗa jama'a wannan mana, ku ce amma malami ne yayi karatu ya san sunna, in yana wa'azi ku je ku je karantar da ku. Abin da ake kenan. Amma wallahi wannan kalmar ba ku ji tsoron Allah ba. Sakamakon fa wai haushin Malam Ja'far da suke ji da wai ni nan, wai sakamakon haka ne wai suke kyaman Muhammad Nasiruddin Al-Albani. To shi kuma me ya muku? Saboda Allah ba za ku ji tsoron Allah ba? Dameji kuke wa addinin musulunci. Ba lallai sai mutum ya shiga cikin ƙungiya ba za abin nan. Ga sunan su Dr. Ahmad suna karantawa a Kano, amma duk ana kyamar su wai saboda ba su je sun zama registered, ba su yi register da ƙungiya ba. Ba lallai ba ne. Sunna yake karantarwa, eh, sai a ce duk tafiyar mu ɗaya da shi, babu saɓani ko kaɗan. Ku da kuke cikin ƙungiyar ku ci gaba da yawa addinin musulunci gwargwado yadda za ku iya, wannan da ya tsaya ya ci gaba. Amma ku ce wai saboda wane yake karantarwa ba cikin ƙungiyar ku yake ba, ya ki shiga sunna ba, ya ki shiga ƙungiya, bari ku zo sai ku yi faɗa da shi. Sai kuma wai sakamakon faɗa da shi sai ya zama abin ma duk da ya faɗa wai sai a rushe shi. Ya kamata ku ji tsoron Allah, wallahi ku ne wa addinin musulunci dameji, kuma wallahi faɗa ne wanda ba za ku iya ba. Domin ɗaliban da suna can wasu suna PhD nasu, wasu doctorate degree za su gama ba da daɗe wannan ba akan sunna, wasu su suna nan Qur'ani, wasu suna nan lugal Arabiya. Duk inda ka kewaya sai ka samu. To ya za ku yi da irin wannan tun kana da abin faɗe har ka rasa abin da za ka faɗa, saboda duk inda ka je sai ka samu irin su. To amma alhamdulillah an samu daga cikin ƙungiyar malamai masu adalci, masu nazari, irin wancan Malam Yakubu Musa na Katsina, Malam Yakubu Musa Kafancan, yana cewa waɗannan matasa namu ne, in muka kyamace su mun yi wa kanmu asara, ba za mu iya faɗa da su ba, gaskiya suke faɗe, tafiyan mu ɗaya da su, me zai haɗa mu haɗa kai mu tafi mana. Ga su nan irin su Malam Bawa mai shinkafa duk suna nuna falala ga, amma su waɗancan sun kage gefe guda, duk wanda dai ba nasu ba sai a ce a'a tun kuɗe shi gefe guda, a yi mishi sharri. Wallahi ko malam To me ya kawo haka? Kuma ku je ku yi karatu mana, ku je ku yi karatu. Kuma abin da zai baka mamaki shine duk wanda daga cikin su aka samu wuf ya samu jami'ar islamiyya din, da ya tafi ya je ya da sai ka ji ya fara cewa wannan irin tafiyar da kuke ni kan ba zan iya ba. Gashi nan irin Malam Abdullahi Umar shine sakataren ƙungiyar Izala na nan Zaria. Ya zo ya ji abin nasu akwai son zuciya. Na je muna hira da shi, mun fito ƙofar jami'ar islamiyya, na ce na ji an ce gaskiya rikicin nasu yayi yawa ne, ya ce gaskiya babu adalci a cikin harkar su, shi yasa nake ga kamar ba zan iya zama da su ba. Na ce duk inda kake tunanin zaka taro su tafiya ta tafi, wallahi sai kaga cewa murɗaɗɗun mutane ne. Wai kawai su sarauta ta gargajiya ake so, yadda wai aka ce kawai haka za a tafi. Ku bincika me yake daidai mana a ɗauka. Kuma yaya za a ce wai akwai bambanci, akwai shugabanni, shugabanni su za su sarrafa malamai, malamai su suke sarrafa kowa a tsarin addinin musulunci, malamai su za su ba da fatawa. Ku shugabanni, shugabanni ne na siyasar ƙungiya. Ina ma'ana shugabanni na siyasar ƙungiya? Za a yi wani masallacin juma'a, za a nemi taimako, za a tsara kaza, sai ku tsaya ku tsara wannan. Amma fatawa ta shigo, to kai ya zama an dace malami ne kuma shugaba, to kana cikin malamai. Amma shugaba ne kawai, to shugaba ne kai na siyasar addini kenan. To sai a bar suwaye malamai daga ciki sai su ba da fatawa a ciki. Amma ya zama san zuciya ya shiga ranku jama'a, to dameji kuke wa addinin musulunci, kuma kanku kuke wa wannan asarar. Domin wanda duk Allah ya mishi gamdakatar, ya mishi baiwa ya samu karatu, wallahi faɗa da shi ba zai yiwu ba. Sulhu da shi shi ya fi maka zama lafiya kawai. In ba haka ba shi yana da jali dindindin, sai je ci gaba da da'awa yana yada addinin musulunci, ku kuma kullum kuna cikin ainihin ninkufurci da bacin rai. Amma ba haka ba yanzu lokaci ya zo mutane gaskiya suke son su ji, da sun ji kuma sai kansu ya waye. Amma ya za a zo ana sukar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wai dai saboda me? Saboda wai daga bakin wani ta fito. Jama'a mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. To shine sai malam yake cewa wa man jahila zalika kullahu aidan, haka duk wanda ya jahilci waɗannan zantutuka da wasu yoyin da muka faɗi, to shi ma wannan mutum batacce ne kuma batar da jama'a yake yi. Wa taqahhama fil fatawa bila ilm, ya kutsa kanshi cikin fatawa ba tare da ilimi ba, fa huwa ashaddu aman, wannan yafi kowa makanta, wa adallu sabila, yafi kowa bacewa daga hanyar gaskiya. Ma'ana ka kuga kanka a cikin fatawa baka kware da ilimi ba, duk fatawa ta taso a ce kai ne zaka bayar, to wallahi kafi kowa shiga matsala. Don haka sai ya cika shi da wani baiti na waƙa, fa hadha huwa al-haqqu ma bihi khafa fada'ani an bayyana at-tariq. Yace wannan ita ce gaskiya a sarari take ba a ɓoye ba, don haka ka banne in ba hanya wadda take a sarari. To wannan shubha ta uku kenan. Wasu na cewa wai mu muna nufin a daina karanta littafan fiqh, a daina amfanuwa da su ne. A'a, ba haka ba ne. Rabi'an, shubha ta huɗu, thumma inna hunaka wahaman sha'i'an inda ba'd al-muqallidina. Sa'annan kuma ya ce ka sani da cewa akwai wani rudani wanda yake yaɗuwa a tsakanin masu takalidanci da mazhaba, yasda'uhum an ittiba'i sunna, wanda yake ainihin tare su daga bin sunna allati tubayyinu lahum anna al-mazahiba ala khilafihi, wanda wannan ainihin ala khilafiha, wato wannan ainihin yasudduhum an ittiba'i sunna allati tubayyinu lahum anna al-mazahiba ala khilafiha. Wato akwai wani rudani da wasu masu takalidanci suka shiga wanda yake hana su bin sunna wadda ta bayyana gare su saɓanin mazhabin da suke akai. Wani iri ne? Wa huwa zannuhum anna ittiba'a sunna yastalzimu takhti'ata sahibil mazhab. Su suna ganin to in har ka bi sunna to ka ce mai mazhaba yayi kuskure kenan. Kamar yanzu can idan ka ce to wanda ya sha azumi da mantuwa ko da kuskure azumin shi yayi, to ka kuskurantar da Imamu Malik kenan. Wa takhti'atu, su kuwa kuskurantarwa in ka ce wane ya kuskure, ma'ana ha ma'anar wannan magana indahum a wurin su at-ta'anu fil imami, sai su ce ka soki liman kenan, sai a ce ai ya zagi malamin fiqh tunda ya ce Imam Malik ya kuskure. To wasu kuma abin da yake hana su bin sunna kenan. Walamma kana at-ta'anu fi fardin min afradil muslimina la yajuzu, to in kuwa ya zama sukan wani mutum ɗaya cikin ɗaiɗaiwar musulmi bai halatta ba, fa kaifa fi imamin min a'immatihim, to ina sukar wani limami daga cikin limamin su. To wannan wasu abin da yake hana su kenan. In na bi sunna to ai Imam Malik ya ba da fatawa sabanin wannan sunna, to yanzu na soki Imam Malik kenan, domin su da zaran ka cewa ne ya kuskure to ka zage shi kenan. Haka wannan wani limamin ƙungiya ya gaya mini, ya zo yana ainihin magana sai cikin zantutukan shi sai ya miƙe, me ya kai ka kayi huɗu barka, me ya kai ka kai faɗa da sunna?
Ya gama huɗubar shi kawai sai ya ce to wasu sun zo suna ainihin ɗaga hannu a ko ina a sallah. To wannan ƙarya ne, babu wani littafi a duniyar nan da ya faɗa. Wasu sun zo za su tashi suna dunkula hannunsu, wannan ƙarya ne, babu wani littafi da ya faɗa. Ni ina wajen masallaci a cikin rihabar masallaci, sai na ci wani daga cikin jama'a haka a cikin masallaci yana ce mishi a'a, ai akwai a cikin littafin sifatu salati. Sai ya ce to bayan haka fa, to kaga tun a nan fa ya faɗi, tunda ya ce babu wani littafi, kuma nan take a gaban shi sai wani ya ce akwai. Sai ne sauri na miƙe, tun da nake ban taɓa sa musu duk hayaniyar da na ji su ne masallatan juma'a, wannan karo na farko kenan da na sa musu baki. Sai na miƙe na leƙa masallacin na ce a'a, idan ba wannan sifatin salati ai akwai Abu Ishaq al-Harbi wanda yake shi ya ruwaito hadisin, yana nan ainihin a cikin littafin shi Gharibul Hadith, almajirin Imamu Ahmad ne. Akwai kuma littafin An-Nihayatu fi Gharibul Hadith ta Ibn al-Asir, ya rayu ne a cikin karni na shida. To kuma shikenan sai liman ya dankam, aka ci gaba. To da sai liman ya juyo ya ce to jama'a alhamdulillah, wannan magana da ne kun ga kuskure ce, gashi an bayyana mana. To amma sai girman kai a haka. Sannan ya magana akwai wasu suna zagin Imam Malik. Da muka fito sai na ce ni kuwa tintin nake neman wake zagin Imam Malik, domin ni da ke aiki da hadisi in ka zagi Imam Malik billahi allazi la ilaha illa huwa ya fi min sauƙi ka zagi ubana, sai in na ga dama ma zan maka Allah ya isa. Amma wallahi in ka zagi Imam Malik aiki ya same ni jajawur, domin akwai hadisai sun fi 100 waɗanda nake aiki da su riwayar Imam Malik. Idan ka zagi Imam Malik to ka shigo cikin babin jarhuwar ta'adil, ma'ana hadisan da nake aiki da su matattu ne kenan, to sai in ce ka shiga cikin babin jarhuwar ta'adil. Ina dalilin da yasa ka zagi Imam Malik? Na ce to ni dama an ce wai akwai wasu masu zagin Imam Malik, malam in ku kun kasa da su, ni ina son ku nuna mini su, ni ina da magana da su. A'a wai tun suna ɗalibai ne suna haya Islamic, wai wani malamin su ya zo yana karantar da su Muwatta, sai Imam Malik ya kawo wata magana a Muwatta, sai wani ɗalibi a ajin ya ce law kana Maliku hayyan lanaqashtuhu fi hadhihi alqadiyya, da Maliku na da rai da mun tattauna da Maliku akan wannan matsalar. Sai na ce a to yanzu wannan zagin Imam Malik ne, cewa da Maliku na da rai da mun tattauna akan wannan matsalar. Ina ma'ana haka? Ma'ana shi yana son ya fahimci matsalar kenan sai su tattauna. A to laifi ne? Malam Bakar Gumin yana karatu ba ku jin ana tattauna da shi a fahimcin da aka abin da ya faɗa? A to laifi ne dan malami ɗalibi ya ce da malam na da rai da mun tattauna akan wannan matsalar, wanzu wannan zagi ne? To nan ma sai zuru zuru. To ashe sabanin abin da ya faɗa ya ce wani ya zagi Imam Malik, to dan me za ku rinka faɗan ƙarya? Mu muna neman masu zagin Imam Malik, mu muna da magana da su, saboda mu alhamdulillah muna aiki da hadisai, kuma hadisai da dama Imam Malik ya ruwaito su. In aka zo aka zagi Imam Malik muka yi shiru, ma'ana muna cewa kenan mun yi wa Allah ƙarya dangane da waɗannan hadisai, domin mun ji wani ya jarraha ya raunana Imam Malik amma mun yi shiru. Shi yasa matsalar mu mun fi kowa sanin darajar da matsayin Imam Malik. Akwai wani babban malami a Dr. Mustapha Siba'i, yana ɗalibi, sai wani malamin su da Yahuda suka karantar da shi, sai ya zo ya musu lacca, ya zagi Abu Huraira, ya zagi Zuhuri, ya zagi Maliku. Wannan ɗalibi shi ma sai je ya bincike game da waɗannan manyan malamai, Abu Huraira, Zuhuri, Maliku, sai gano waɗannan malamai manyan malamai ne, in aka tumɓuke su to gaba ɗayan sunna annabi 2 bisa 3 ma an tumɓuke ta kenan. Sai ce shi ma yana da lacca da zai gabatar. Aka taro a ɗakin taro na Jami'a Azhar a lokacin, ya gabatar da wannan lacca as-sunnatu wa makanatuha fi tashri' al-islami, sunna annabi da matsayinta a cikin shari'ar musulunci. Ya bayyana matsayi da darajar Abu Huraira da Zuhuri da Maliku. Malamin shi na zaune a wurin ya ce wallahi shi kanshi bai waye akan wannan abu ba, ya karɓi wannan takardu na lacca, ya ce zai je shi ma ya muƙabalanci malaman da suka saka mai wannan shubha. To malaman hadisi aikin su kenan, gashi tun yana saurayi. Wannan lacca ita ce aka buga ta zama littafi da kake jin as-sunna wa makanatuha fi tashri' al-islami na ad-doktor Yusuf Mustafa Siba'i. To mu muna neman suwa ke zagin su Imam Maliku, ko kuwa kawai kuna tashi ne kuna faɗi dan ku faɗa da sunna? To ku sani da cewa duk abin da kuke faɗi Allah zai muku hisabi. Wato ku bar ganin cewa ku kuke da mimbari, ku kuke da bakin magana, ku abin da ake so duk abin da kuke faɗi tsakaninku da Allah haka ne. Ka tura ta waɗannan mutane za su yi maka tafi su ce algafata malam sai kai kaza kaza, ran da aka tashi saka ka kabari babu wanda zai maka kara fa ya ce ku saka ni tare da liman. Babu wanda zai zurma kafar shi ɗaya ya ce ku saka idan azaba ce wa liman yawa ya in ɗan rinka rage mishi wata, ko kuma in rahama ce ni ma in ɗan rinka sha. Babu wanda za a rufe ka ya zauna ya awa 2 akan kabarinka ya nemi maka addu'a. Sun tafi sun bakka daga kai sai abubuwan da ka faɗa, to ba sun kai ka sun baro ka ba kenan.
Shi yasa ku rinka faɗa mutane gaskiya, kada kawai dan kuna son ku yi faɗa da wani sai zama kawai kuna sukan sunna a gaban jahilai. Wallahi mafi yawanci in ka duba, ba dan wannan da'awa ta salafiyanci da muke a garin nan ba, wallahi mafi yawancin malaman ƙungiyar garin nan sai sun haɗa jahilan garin nan faɗa. Saboda kullum in kuka duba su suke haddasa fitina. Mutum yana musulmi Ahlus sunna, amma sai ce kada a bi shi sallah. Saboda me? Saboda shi fa yake kaza. To waɗannan su suke haddasa fitina. Kullum irin waɗannan zantuttuka da muka yi tun kwanaki 4 da suka wuce da muke ta yin su, cewa in dai mutum musulmi ne za a, wallahi waɗannan zantuttuka su suke zaunar da mu lafiya a garin nan fa. Ba a ƙaunar mu ɗin, amma wallahi ta hanyar waɗannan zantuttukan har yanzu ake zaune lafiya a garin nan, da tuni garin nan ya tarwatse. So suke kullum dai a raba dai masallaci, a dai raba masallaci, a raba masallaci. Dan ku raba masallaci da yan dariƙa kuma sai a ta raba raban masallaci. Ai mu muna kan aqidar salafiyanci ne, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku ce kun zama kafirai mana, ko kuma ku ɗauko wasu aƙidoji miyagu ku gani in ba mu zo mun ce ku kafirai ba ne. Muna yin addinin musulunci ne, ba wai magana ce wadda take ta ainihin kawai zaka rinka faɗanta, magana wadda take baka damu da ita ba. Ana son kana faɗan magana ne kasancewa musulunci fa kake gyarawa ko kuma kake wa dameji. Babu abu mafi muni a cikin addinin musulunci irin ku raba kan musulmi. Wallahi har tsakanin mata sai su nemi suna raba kan mata, matan aure da ke zuwa wurin makaranta ko wurin wa'azi, sai su nemi suna saka gaba a tsakaninsu. Wannan ai wannan tunda suna zuwa makaranta Albani ba za a yi masa sallama ba. Me ya kawo haka? Me zafi? Menene yayi zafi? Ku zaunar da Albani mana ku gaya mishi menene ya zama kafiri a cikin aqidar shi, inda gaske kuke yi. Dan me za ku je kuna faɗa jahilai? Inda gaske kuke a zauna mana ku nuna menene aka ɗauka na kafirci ko na bid'a, ku yi gyara mana akai. Kuka zauna da malaman ɗariƙa balle mu, har gobe har kullum muna cewa mu Ahlus sunna ne yan izala. Har yanzu yan ɗariƙa ba su yadda sun ce su yan izala ba ne. Mu kuma muna na izala, to kuka zauna da su suna can ƙasar waje, ƙasar waje suke daga ƙungiya mana. To balle mu, ku zauna da mu mana ku nuna mana menene aka yi muku ba daidai ba. Amma sai ku bi kuna ta raba kan musulmi, kuna ta raba kan musulmi. Yau wannan an bashi fatawa cewa ai in an yi jilsatul istiraha ai babu sallah. Ka je ka kure su ka ce su karanta maka a wani littafi ƙwaya ɗaya aka ba da wannan fatawar, ba za su bayar ba. Suna bashi wannan fatawar ya yarda da su, sai balle daga wannan masallacin sai fita wancan. Ai in aka ga an yi alkunuti a cikin salawatul khamsi wannan sallah ba ta, sai balle daga wannan masallacin. Sai akwai wanda yana ta zaga masallatan anguwan nan, duk inda aka yi abu ba daidai ba sai koma wani masallacin. To dan Allah wannan ya za ku yi da hakkin wannan? Ku bar mutane su zauna lafiya a cikin addinin musulunci. Karatu ake son ku karantar da mutane, ba fitina za ku rinka haddasawa ba. Fitina an yi fitina an gaji, yanzu so ake ku zo ku buɗe ku karanta mutane a cikin littafi. Amma kawai sai malami sai gaya muku ra'ayin shi. Saboda me? Allah ya shiryar da mu. Wal jawabu, malam ya ce amsa akan wannan, anna hadha ma'ana batil. Wannan irin ma'ana da aka ɗauka cewa wai daga an ce malam wani ya kuskure an zage shi kenan ko an soke shi, wannan ma'ana ce ɓatacciya, maganar banza ce. Wa sababuhu al-insirafu an tafaqquh fi sunnah. Abin da ya kawo wannan magana kuwa shine kau da kai da kuka yi game da ainihin fahimtar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa illa in ba haka ba, fa kaifa yaqulu zalika al-ma'ana muslimun aqilun? Yaya za a yi a samu musulmi mai hankali ya ce daga kacewa ne ya kuskure wai kana nufin ka zage shi kenan? Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa al-qa'il. Manzon Allah yana cewa idza hakama al-hakimu fajtahada fa asaba. Idan mai hukunci ya hukunci sai ya zan ya dace, falahu ajran, yana da lada biyu. Wa idza hakama fajtahada fa akhta'a, idan ya hukunci sai ya ƙoƙari iyakar ƙoƙarin shi ya zama kuskure ne, falahu ajrun wahidun, to yana da lada ɗaya. To ya za a ce mu da muke cewa in muka ce malam wane ya kuskure tamkar muna cewa yana da lada ɗaya kenan, to ya za ku yi mana mummunar fassara ku ce muna zagin su kenan? Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Fa hadha alhadith yaruddu dhalika alma'ana, wannan hadisi yana tunkuɗa waccan fassara da ma'ana da suka bayar. Wa yubayyinu bi wuduhin la ghumuda fihi, kuma yana bayani qarara, babu wani kwana, babu wani boyo a ciki. Anna qawla alqa'ili, ashe idan aka samu wani ya ce akhta'a fulanun, wani yayi kuskure, ma'anahu fi shar'i, abin da wannan magana ke nufi a shari'ar musulunci, usiba fulanun ajran wahida, wani ya samu lada guda. Fa idza kana ma'ajuran fi ra'ayi man khata'ahu, to in ya zama malam wani ɗin nan ya samu lada a ƙarƙashin ra'ayin wanda ya ce yayi kuskure, fa kaifa yutawahhamu min takhti'atihi iyyahu at-ta'nu fihi, to yaya za a rudi cewa kuma saboda ya ce yayi kuskure a ce ya soke shi? Yanzu misali ni in ka ji na ce mai risala da yake kaza yayi kuskure, to fassarar wannan magana tawa a ƙarƙashin wancan hadisin ina nufin to mai risala ya samu lada. To dan me za ka yi mini mummunar fassara ka ce na ainihin soki mai risala kenan, ni da nake cewa yana da lada? Dan Allah baka zalunce ni ba?
La shakka anna hadha tawahhuma, malam ya ce babu shakka irin wannan rudani amrun batilun, al'amari ne batacce, yajibu ala kulli man qama bihi an yarji'a anhu. Wajibi ne duk wanda ya miƙe yana yada irin waɗannan zantuttukan banza to ya dawo ya tuba. Wa illa, in kuwa ba haka ba, fa huwa allazi yata'anu fil muslimina, shine yake sukar musulmi. Wa laysa fi fardin adiyyin minhum, ba ma wai mutum ɗaya ba, domin malamai da dama suna cewa wane yayi kuskure. To yanzu kana nufin ka ce duk wanda suka ce yayi kuskure ɗin nan sun zage shi, to kaga kana suka duk waɗannan kenan. Bal fi kibari a'immatihim, kai ba ma wai yana sukar musulmi ga magariba, yana ma sukar manya daga cikin limamai na musulmi, min sahabati wat tabi'ina, daga cikin sahabbai da tabi'ai, wa man ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su, min al-a'immatil mujtahidin, daga cikin manyan malamai, wa ghairihim, da ainihin waɗansu. Fa innana na'lamu yaqinan, malam ya ce domin mu mun sani tabbas, anna ha'ula'il ajilla, waɗancan manyan malamai na fiqhu da waɗancan manyan sahabbai, kana yukhatti'u ba'dhum ba'dan, sashin su sun kasance suna kuskurantar da sashi. Wannan sahabi zai iya cewa wannan sahabi ya kuskure ko? To yanzu sai a ce wannan ya zagi wannan kenan. Wa yaruddu ba'dhum ala ba'd, wasu kuma su ne wa wasu ainihin raddi su dawo da su kan gaskiya. Shine a ƙasa ya ce ka koma ainihin unzur kalam al-imam al-Mizzi, ka duba ainihin wato maganar da al-imam al-Mizzi ya faɗi, al-Muzani al-mutaqaddim anifan, wadda ta gabata a ɗazu a cikin shafi na 62, wa kalam al-hafiz ibn Rajab, da kuma magana Hafiz ibn Rajab al-mutaqaddim wadda ta gabata a cikin shafi na 54. Mun karanto inda ya kawo misalai akan inda Ubay ibn Ka'ab da Ibn Mas'ud suka yi rikici, Sayyidina Umar ya ce a'a, wane yayi daidai, wane yayi kuskure. To yanzu ana nufin kenan Umar ya zagi wannan? Ba haka ba ne, kuskure ne wannan. Afa yaqulu aqilun, mala ya ce to yanzu mai hankali zai ce inna ba'dahum kana yata'anu fi ba'd, sashin suna sukan sashi kenan. Bal laqad sahha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khata Abubakar. To ai ma ya tabbata manzon Allah ya taba cewa Abubakar yayi kuskure radiyallahu anhu fi ta'wilihi li ru'ya kana ra'aha rajulun, game da fassarar mafarki da Abubakar yayi wa wani mutum, wanda ainihin mutumin yayi mafarki ne, mutumin yayi ya zo ya ce wa manzon Allah, jiya daren jiya na yi mafarki ya manzon Allah, kaza kaza kaza. Sai manzon Allah zai fassara, sai Abubakar ya ce dan Allah na gama ka da Allah ya manzon Allah, ka banni in fassara mishi wannan mafarki. Manzon Allah ya ce me ya zafi? Fassara. Da ya fassara mafarkin sai ya dace a ɓangare biyu na fassara mafarkin, ɗaya bisa uku na fassara mafarkin sai ya kuskure. Faqala sallallahu alaihi wasallam lahu, sai manzon Allah ya ce da shi asabta ba'dan, ka dace a wata fassarar, wa akhta'ta ba'dan, kuma ka kuskura wata fassarar. To gashi a ƙasa ya ce Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wa raje sababahu, ka koma ka karanta sababin wannan hadisi, wa takhrijahu, da kuma bayani akan waɗanda suka fitar da shi, fi al ahadith sahiha, a cikin silsilar sahiha, mujalladin farko kenan, lamba hadisi na 121. To yanzu gashi annabi ya ce wa Abubakar ka dace wani wurin, wani wurin ka yi kuskure. Fa hal ana sallallahu alaihi wasallama fi Abi Bakr bi hadhihi al kalima? To yanzu wannan maganar da annabi ya ga Abubakar ya soke shi kenan? Ya kamata ku ji tsoron Allah. Wallahi wasu sun san inda muka dosa, amma wai suna ganin in suka ce wa mutane gaskiya su wane suke faɗi, wai suna ganin za a ce a to yanzu malam ku tuntuni ba ku fahimta ba da, ko kuma kada mutane su zo su taru a wurin karatu. Duk yadda kuka yi ƙoƙarin toshe mutane, sai mutane sun fahimci addinin musulunci. Yadda ka san da limaman ɗariƙa suke can nan, da an aka ji za a sauka za a yi wa'azi na addinin musulunci a gari, sai limaman ɗariƙa su ce yawan gudun ka yawan ladanka, wanda ya gudu ya kai Kwankwaso ladan shi kaza, wanda ya ƙetare ya kai Kano ladan shi kaza, wanda ya haura ya tafi Nijar ladan shi yafi na kowa yawa, wanda ya wuce can ya wajen gaba ladan shi yafi yawa. Haka yawan gudun ka yawan ladan ka, dan me? Dan wai kar ka saurara. Amma duk da haka wani sai ya makale gefe guda yana ne yana saurari. Haka suka rinka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Idan Muhammad na karatun Qur'ani kar ku saurare shi, ku yi ta hayaniya kuna hargowa, me yiwa muryar ku tafi tashi ƙarfi yadda yake ba za a ji shi ba. Amma wannan ya hana wane mutum? Su da kansu za su yi taro su hana din. Da daddare sai mutum ya zo ya makale gunda manzo Allah yana jin karatun Qur'ani yana jin daɗi, sai yayi likimo yana ji, ashe ga Abu Jahal shi ma ya zo ji, sai kuma a haɗu, a ba je muka yi taron manyan malamai ba, kada a zo a ji, kuma yaya ka zo? Ce to kada a kuma daga yau shikenan, kada wanda ya kuma eh gobe wannan ya tabbatar wannan ba zai zo ba, wannan sai kuma su zo sai a sake haɗuwa. Haka suka rinka yaudarar kansu. Haka Abubakar Siddiq, Abubakar, Imam Bukhari ya ruwaito ainihin hadisi akan cewa ina hukuncin mutum ya gina gida sai ya ware wani dan kwankwaso daga jikin gidan sai ya gina masallaci. Aka ce musulunci ya yarda da wannan. Dalili, Bukhari ya ce Sayyidina Abubakar yana da gida a Makka, Sai ya dan share ƙofar gida, sai ya masallaci, yana karatun Qur'ani, yana sallah. Sai mata da yara sai su zo su yanya Sayyidina Abubakar suna ji. Mata yanzu nan za su yi saranda, yara yanzu nan. To duk in ka shiga gida matar ka ta saranda, ba dole kai ba. To yaron ka kuma. To sai mutanen Makka sai fa suka ce, to wannan masallaci na Abubakar, matan mu suna zuwa suna jin karatun Qur'ani, mata su ta kuka an sun ji Qur'ani, sun ji gaskiya, yaran su ne suna ji, yara su ta murna, Abubakar zai fara sallah an jima, aje su taro su dandazo su yanyame shi. Sai manyan kasaitattun kafiran Makka suka ce wannan abu su ba su yarda ba. Abubakar, ko ka rusa masallaci ko ka bar Makka. Sai ce wallahi masallaci dai Abubakar ba zai rusa ba, amma gwamma ya bar Makka. Abubakar ya fito da ‘yan kayan shi zai bar garin Makka. Sayyidina Abubakar ya fito da kayan shi zai bar garin Makka, sai wani kafiri ya haɗu da shi. Ya ce, Abubakar, ina za ka? Ya ce, to mutanen Makka sun ce ba zan yi sallah ba, ba zan yi karatun Qur'ani ba, sai in rusa masallaci. Ya ce don haka zan bar musu garin su. Ya ce a'a, wallahi ba a korar irin ka, kuma irin ka ba zai fita daga gari ba. Ka zo mu je ka shiga cikin alfarmata. Ya je ya tsaya a ƙofar Ka'aba, ya kuwa yake duk mutanen Makka kowa ya ji Abubakar ya dawo Makka, amma yana zaune ne a cikin alfarmata. Abubakar ya zo ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da ainihin abubuwa. Sai nan da nan mata da yara suka dawo suna jin wa'azi, sai suka fara musulunta. Sai suka zo suka samu wannan kafiri suka ce, to kai fa ka lawo mana da mutumin nan, ga fa matsala fa ta ci gaba fa, ka je wannan mutum fa a san yadda za a yi. Ya je ce to Abubakar fa mutanen Makka sun matsa, ko dai ka janye ko kuma. Abubakar ya ce ba zan daina sallah ba, zan daina karatun Qur'ani ba, kuma ba zan fita ba. Ya ce amanar da ka saka ni a ciki, ka fitar da ni daga alfarmarka, na shiga cikin alfarmar Allah. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari, Kitabul Masajid. Nan da nan mata suka yi ta musulunta. Jama'a, mun fahimci wannan? Wallahi mutane suna son gaskiya, duk yadda kuke ƙoƙarin tare su wallahi ba za su taru ba. Samur aka je aka ce wai mu ɗin nan a masallacin nan wai muna suka fiqihu, sai wani ya taho tinki, sai aka yi dace ran nan ma ya zo ya samu muna karatun risala, kuma da bakin shi ya je yana ya zo nan bayan an idar da sallah ya ce wallahi kun ji abin da ya kana, an ce ku kuna sukan fiqihu ne, kuma sai na zo na samu kuna karantar da fiqihu. Kuma su duk da suke wannan munamunar fa, sai ka tara malami 10 cikin su baka samu wanda zai fassara maka ahalari daidai ba, balle risala, balle uwar uba muktasar. Ba su je sun koyi fiqhun ba, kawai suna ci da buguzunne. Wallahi da za a ce a zo a sanya muktasar din ana karantawa, a fassale muktasar daidai, wallahi sai ka tattara malami 10 cikin waɗannan malaman da suke cewa sun ba da jininsu akan fiqhu, wallahi ba su iya fassara muktasar ba. Ba su iya ba tunda ba su je sun koya ba. Sai ka je ka koya, sai ka je ka koya. Lokacin da aka zo aka fara da'awa ta sunna, waɗanda ake alfahari da su su ne malamai. Malamai ne bi umumi a malamai, amma tsantsar karatun babu. Akwai malamai suna nan a suraye, ba ɗariƙar suke ba, kuma ba su shiga cikin izala ba. Duk sai kuka kyamace su, kuka zuwa ku karatu. A wannan lokacin mu muke lallaba nan muna tafiya muna karatu. Nan Kano nake zuwa, nan ₦6 nake shiga mota ina tafiya karatu. Ba wanda ya sani, sai rana ɗaya wai yaushe karatu. To zan shawarce ka ne yanzu haka akwai karatun da nake na boko, gaya maka zan yi. Sai rana ɗaya sai an je a yaushe ya karatu. To zuwa za a yi kawai a ce to jama'a liman yanzu zai shiga karatu, zai fara kaza, zai fara kaza. Tafi idza kunta fi amrin fa kun fi, duk abin da kake kai da gaske. Nan muke tafiya muka je muka yi karatu muktasar, har duk waɗannan littafan fiqhun da ake alfahari da su a ƙasar nan, muka je nan da nan muka yi karatun su. Wannan shu'ara'u, maqama, wane ne, alfiya, kafiya, duk muka je muka yi karatu. Sai daga baya kuma ka zo fa sai a ce ah, wai yaushe je karatu, yaushe je karatu. Nan kuka ƙwari kanku, ba shawara muke da kusan da za mu tafi mu karatun ba. Sai dai kawai nan mu je mu taka mu shiga mota kawai sai mu je ga malamai nan, manyan malamai a Kano sun yi karatu, da ka zai zo yana biya maka muktasar, kai littafin na hannunka, in kai kuskuren wasali sai ya gyara maka. Manyan malamai ne, sun iya makama, sun iya shu'ara, sun iya duk waɗannan karatuttuka, sai ba ku je kun yi karatu ba. Sai mutum ya ta hayaniya shike, wani koji kai yana bama bamai akan ɗariƙa a Jawahirul Ma'ani fa, shi ma kasa da ya sa ya saurara. Da za ka ɗauko Jawahirul Ma'ani ya buɗo maka ƙarshen ta, shi ma bai da Jawahirul Ma'ani. Malami fa ya zo fa wai zai karantar da muktasar, amma wai bai da muktasar, yana roƙon a ara mishi muktasar. To don Allah abin tambaya shine a nan, ina ma'ana zai karantar da muktasar amma bai mallaki muktasar ba? To yanzu kawai budewa zai da larabci ake fassara muktasar. To idan mai muktasar ya ce wa fiha suhiha, to ya zai fassara? Ya ce a cikin ta inganta cikin wa? Sai ka je ka koyi abu wurin masu shi, sai ka je ka koya wurin masu shi. Daura wannan da ake yi, malaman nan ba su yadda su je su shiga.
Ai duk yara ne a wurin. To duk kasuwan nan ba yara ne a wurin ba, za ka samu tsoho dan shekara 70 ana gwagwarmaya da shi, ana ɗaukan katan ɗin omo da magi kafi zabo da sauransu. Ba wanda ya ce to tunda ma duk kasuwar yara ce mu bari ma mu haƙura. Zai je haka noma yara na yi, mata na yi, kaje na yi, katafawa na yi, arna na yi, mata na yi, shi ma sai ya tsuguna yana yi. Ba zai ci tunda duk ma mata ne suke, duk ma yara ne, ba za mu ba. Amma makaranta ai duk ma yara ne. Kai wa kanka, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna zama a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su ga ƴaƴansu kuma a zaune. Har wata ran manzon Allah ya ce a cikin bishiyoyi akwai wata bishiya kamar mumini take, ku bani labarinta. Duk dattawa ga su nan da naɗi da kandiri da komai malafa. Wannan ya ce darbejiya, manzo Allah ya ce a wannan kargo, a wannan duk suka gama canke. Manzo Allah ya ce ba ku canka ba, kun bani gari? Suka ce mun baka. Ya ce dabino ne. Da aka je gida sai Abdullahi dan Umar, yaro dan ƙarami, a masallaci yake kwana ma, ko mata ba shi da ita. In yayi yawon shi kawai sai ya zo kwance shi a masallaci, ba abin da ya dame shi. Da suka je gida sai ya ce Umar, wallahi ni kuwa na sani. Ya ce me yasa baka faɗa ba? Ya ce haba, manya manya da ku da naɗi, na faɗa sai ku ji kunya. Ya ce wallahi ka faɗa a wannan gurin a ce ɗana ne ya faɗa ya fi in samu jajayen raƙuma. Balarabe ya buga misali da jajayen raƙuma yanzu kamar a ce jiragen sama da sauransu. Idan ni na kasa ɗana ya yi, har yanzu dai tana gidanmu kenan, mu ne da kambun sarauta. Duk abin da ake kenan yara ne, amma sai su zauna da su, haka Allah ya nufa. Yanzu waɗanda suke zuwa suna koyan alƙalanci ɗin nan ga su nan da la'asar suna koyo a Kongo, da waɗanda suke zuwa suna karatu a jami'o'i, wani ba jikansu ne za su zauna suna ɗaukar lecture da shi ba? Kai wani lecturer ma jikansu ne. To amma ku ya ba za ku je ku yi karatu ba? Yanzu jami'a Ummul Qura ai ita ba ta da sharadi mai tsanani, ko shekara ka 40 ko shekara ka 30 ko shekara ka 35 za su ɗauke ka. To sai ku je kuna yin karatu, sai a samu tafiya daidai. Amma karatu da kai ne liman shekara 30 ko 40 ko 50 da suka wuce a muciyan nan, da kawa'idi ka iya karatu, da shi ka ɗaura auren uwayenmu da shi, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya biya ka, Allah ya baka aljanna. Amma fa yanzu an wuce kawa'idi, yanzu karatun muktasar ma yanzu yara ƙanana ake biya wa karatun muktasar, saboda ilimi ya ci gaba. Ilimi ya ci gaba yanzu. A ba za ka ce shikenan tun da iyakar ka kawa'idi to duk duniyar nan har ta tashi dole ba wanda zai wuce kawa'idi. To ina ake irin wannan tashin hankali? Dan kawai kana da jalin ɗin ka ɓara katan magi ka kukkulla ka kukkulla a leda, sai ka ce ba wanda ya isa ya ba da sari a kasuwar nan, ba wanda ya isa ya raba katan, sai ka ce dole kowa ya tsaya a ƙarƙashin jalin irin naka. Ka yi mugun tasarrufi, ka zama ɗan communist. Kwaminisanci kenan, ka ce lallai kai mukamin da kowa yake dole a tsaya a haka. Shi yasa ku tashi ku yi karatu, in ba haka ba sai ka zo ka haifi jika a gidanka sai zo ya gaya maka matsala, littafi kuma yana nan a wurinka. Malam ya ce wa min ajibi ta'asiri hadha alwahmi ala ashabihi, abin mamaki na mummunan wannan tasiri ga masu yin shi, annahu yasudduhum an ittiba'i sunna. Wannan ainihin irin wahami, wannan rudani nasu yana kare su daga bin sunna al-mukhalafati li mazhabihim, sunnar da ta saba mazhabin su. Li'anna ittiba'ahum iyyahu ayyaha ma'anahu indahum at-ta'anu fil Imam, saboda wai su a wurin su in suka bi sunna to sun soki wannan limami nasu kenan. Wa amma ittiba'uhum iyyahu, amma su a ganin su biyayyar da za su yi wa wannan liman walau fi khilafi sunna, ko da ya saba wa sunna, fa ma'anahu ihtiramuhu wa ta'zimuhu, wai su suna ga sun girmama shi kuma sun ɗaukaka al'amarin shi. Walidhalika fahum yusirruna ala taqalidihi, dan haka sai su doge akan bin wannan limami, firaran min at-ta'ani al-mawhum, saboda suna gudu daga suka ɗin can da suke waye ruɗuwa akan cewa in ba su bi liman ba to sun soki liman. الشيخ العلامة الألباني يتي ولقد نسي هؤلاء ولا أقول تناسوا, ya ce waɗancan ɗinca masu irin wannan mugun tunani sun manta fa, da gangan suka manta, ba zan ce an mantar da su ba, da gangan suka manta, annahum bi sababi hadhal wahami, sakamakon wannan irin rudanin nasu, waqa'u fi ma huwa sharrun mimma minhu farru, sun fada sharrin da yafi wanda suka gudu. Fa innahu law qala lahum qa'ilun, domin da wani zai ce da su, idza kana littiba'u yadullu ala ihtirami almatbu'i, idan dai biyayya tana nuni ga girmama wanda ake bi, wa mukhalafatuhu tadullu ala ta'ani fihi, kuma saba wa malam wana to tana nuna an soke shi kenan. Fa kaifa ajza'tum li anfusikum mukhalafatu sunnati nabiy sallallahu alaihi wa sallama, ko mukhalafata sunnati nabiy sallallahu alaihi wa sallama. In dai bin wani yana nuna girmama shi, saba ma wani yana nuna ka ainihin wato soke shi, To yaya kuka halattar wa da kanku saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa tarku ittiba'iha, da kuma kin ainihin wato barin bin sunna din, ila ittiba'i imamil mazhab, kuka koma kuna bin limamin mazhabi fi khilafi sunna, akan matsalar da ya saba wa sunna, wa huwa ghairu ma'sumin, tare da cewa liman ba ma'sumi ba ne, liman zai iya fadawa kuskure. Wa ta'anu fihi laysa kufran. To in dai kun ce kin bin mutum suka ne ko? To kin bin manzon Allah wato suka ne kenan ko? To tunda suka ne, to sukar manzon Allah ba kafirci ba ne? Kaga sun fada wa abin da suke gudu har ma ya fi abin da suke gudu. Fala in kana indakum mukhalafatul imami tu'tabaru ta'anan fihi, idan dai ku a wurinku idan mutum ya saba wa liman to kawai sai ku ce ya soki liman. Fa mukhalafatu rasuli sallallahu alaihi wa sallama azharu, to ai saba manzon Allah ta fi fitowa qarara fi kauni ha ta'anan fihi, game da cewa an saba mishi an soke shi kenan. Bal zalika huwa al-kufru bi ainihi, ya ce ai saba manzon Allah ma shine asalin kafirci, wal iyadu billahi minhu, Allah ya tsare mu daga kafirci. Walau qala lahum zalika qa'ilun, da a ce wani zai ce da su haka, lam yastati'u alaihi jawaban, ba za su iya bashi wata amsa ba, Allahumma illa kalimatan wahida, sai dai kawai su gaya mishi magana ɗaya. Qala ma sami'naha min ba'dihim, so da dama muna jin wasu daga cikin su suna faɗanta. Wa hiya qauluhum, shine cewa da suke inna ma tarakna sunna, abin da ya samu muka bar wannan sunna da kuka faɗa, siqatan minna bi imamil mazhab, saboda mun amince wa limamin mazhabi, liman ma ya karanta wannan tun da ya bari mu ma dan haka muka bari. Wa annahu a'lamu bis sunnati minna, kuma liman ya fi mu sanin sunna, tunda liman bai ɗauka ba mu ma dan haka ba mu ɗauka ba. So da dama an ka ba su wancan jawabin sai su ce to ai mu abin da yasa ba mu ɗauka ba, ai Imamu Malik ba ya ga hadisin ba, to tunda ya ki ɗauka ai shikenan mu ma ba za mu ɗauka ba. Wa jawabuna ala hadhihi al-kalma min wujuhin, Albani ya ce amsar da za mu bayar akan wannan magana tasu tana da dama ta fuskoki da yawa ne, ya tsulul kalamu alaiha fi hadhihi al-muqaddima. In muka ce za mu zage kwanduwa mai magana, to magana za ta yi tsawo a cikin wannan shimfiɗa da muke yi. Walidhalika, dan haka, fa inni aqtasiru ala wajhin wahidin minha, zan takaito akan ba da amsa ƙwaya ɗaya, wa huwa jawabun fasilun bi idhnillah, wannan amsa ce mai raba gaddama da izinin Allah. Fa aqulu, sai in ce, laysa imami mazhabikum faqat huwa a'lamu minkum bis sunnah, ai ba limamin mazhabaku ne kawai yafi ku sanin sunna ba, bal hunaka asharatun, akwai limamai fiye da 10, bal mi'atun, ko kuma ɗaruruwan limamai ma, al'a'immatu hum a'lamu aidan minkum bis sunna, an samu wasu limamai ɗaruruwa sun fi ku sanin sunna. Don haka idan kun ki ɗaukar sunna saboda cewa kuna gani liman wane bai ɗauka ba, to ai an samu wani limamin ya ɗauka. In dai saboda biyayyar sunna liman ne yake sa a ɗauki sunna, to ai ga wani limamin ma ya fi ku sani, ba sai ku ɗauka ban haka ne? Fa idza ja'at as-sunnatu sahiha ala khilafi madhhabikum, in yazan sunna sahihiya ta zo sabanin mazhabinku, wa kana qad akhadha biha ahadun min ulaika al-a'imma, kuma ya zama an samu wani daga cikin waɗancan limamai ya ɗauka, fal akhadhu biha wal halatu hadhihi hatamun, to a wannan hali dole ne ku yi riko da wannan sunna inda kum a wurin ku kenan, tunda dai kun ce saboda amincewa limamai ne yasa ba za ku saki ainihin magana su ku ɗauki sunna ba ko? To ai an samu wani limamin ya ɗauki sunna, ku ɗauke ta mana. Li'anna kalimatakum almazkura, domin wannan kalma taku, la tunfiqu huna, ba za ta ci ba a nan. Fa inna mukhalifakum, domin mutumin da ya saba muku akan wannan magana taku, sai ya qulu lakum mu'aridan, zai iya faɗi gare ku don ya baku ansa ya ce mu ma inna ma akhadna bi hadhihi sunna thiqatan minna bil imami, mu ma mun yi riko da wannan sunna ne saboda mun amincewa limamin da allazi akhadha biha, wanda ya riko da ita. In dai saboda bin liman ne, liman Maliku ya ki ɗauka ko, to ai liman Shafi'i ya ɗauka. To in dai saboda sunna ne, to ku saboda kuna ga liman bai ɗauka ba, to ai nan ga wani limamin ya ɗauka. Don haka sai ya ce fattiba'uhu aula, bin wannan limami da ya ɗauki sunna shi yafi dacewa min ittiba'il imami alladhi khalafaha, fiye da bin limamin da ya saba mata. Wa hadha bayyinun, ash-shaykh al-allamatu al-Albani ya ce wannan magana fa qarara take, la yakhfa ala ahadin insha Allah ta'ala, ba za ta zama boyayya ga kowa ba in Allah madaukakin sarki ya so. Jama'a, an fahimci waɗannan abubuwa ko? Don haka a takaicen takaitawa wannan shimfiɗa ta Sheikhul Albani ta zo ƙarshe, shi ma zai cika ta. Abin da wannan shimfiɗa take ɗauke da shi shine duk abin da ya zo maka a Ƙur'ani da sunna ingantacce ka ɗauka, ko wani limami ya ɗauka ko bai ɗauka ba.
In ya zan wani limami ya ba da fatawa da ta saba wannan, sai kai addu'a Allah ya yafe mishi, sai ka ɗauki ainihin wannan sunna. Sa'an nan wasu na cewa ai in ba a ɗauki maganar liman wane ba to an soke shi. To kun ga wannan magana tana yawo hatta a cikin mu 'yan izala, domin da dama wasu fatoyi da Malam Bakar Gumi Allah ya gafarta mishi ya bayar, yanzu da ka saba musu sai a ce to ai shi ma zagin Malam Bakar Gumi yake, saboda ya ba da fatawa ta saba wa ta malam. To kun ga wannan ma na daga cikin abin da ake son kanka ya waye. A to tun da dai malam bai ɗauki kaza ba, ai ni ma ba zan ɗauka ba. A'a, sai ka ce malam Allah ya gafarta mishi. In dai saboda biyayyan malam zaka ki ɗaukan wannan magana, da malam ya ɗauka da ka ɗauka, to ai akwai wani malamin da ya ɗauka, sai ka ɗauka saboda biyayyan wancan malamin. Kuma yanzu jama'a, wannan irin gidadanci ne ya samu musulmi ba za su ɗauki sunnan manzon Allah saboda ita ce sunnan manzon Allah ba, sai dan wani malami ya hau gadon bayanta ya yi tsalle, sai dan wani malami ya aiki da ita. Ba mun karanto a baya ba cewa matuƙar sunna ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aiki kawai. Abin da ake so ka bincika ta inganta. In kai ba za ka iya gane ta inganta ko bata inganta ba, je ka tambayi wani ya maka bayani ta inganta, menene ma'anarta, sai bayyana maka. To dan haka dai sai malam ya ce walizalika, dan haka fa inni astati'u an aqula, ni Albani, Albani ne littafi, zan iya ce muku inna kitabana haza, wannan littafi namu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, lamma jama'a sunan thabitata anhu sallallahu alaihi wa sallama, yayin da ya zama ya tattaro sunnoni tabbatattu daga annabi fi sifati salatihi, game da siffanta sallar annabi, fala uzra li ahadin fi tarkil amali biha, babu hamzari ga kowane ne game da yake aiki da wannan littafi, domin abin da yake ɗauke da shi sunan shi shari'a, abin da ya zo daga annabi ne, ba ra'ayin Albani ne a ciki ba, ba ra'ayin wani malami ba ne, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. Ba ka da hamzarin da za ka ce ba za ka ɗauka ba, li'annahu, domin kuwa laysa fihi mattafaqa ulama'u ala tarkihi, babu wani abu da ya zo a cikin littafin nan nawa wanda malaman musulunci suka haɗu akan cewa ai watsi da wannan abu kar a ɗauka. Hashahum min zalika, Allah ya tsara malaman musulunci daga su watsi da abin da ya tabbata daga sunna. Bal malam ya ce hasali ma ma min mas'alatin waradat fihi, babu wata mas'ala da ta zo a cikin wannan littafi illa wa qad qala biha ta'ifatun minhum, sai da aka samu wasu daga cikin malaman fiqh suka ba da fatawa da ita. Wa man lam yaqul biha, malaman da ba su ba da fatawa da sunna kaza ba, fa huwa ma'azurun, wannan malami yana da hamzari, wa ma'ajurun, kuma wannan malami yana da lada, ajran wahidan, lada guda ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata. Li'annahu, domin kuwa yadda za mu ce duk malamin da kaji daga cikin malaman da suka gabata bai ba da fatawa da sunna kaza ba, lam yurid ilaihi nassu, lam yarud ilaihi nassu biha itlaqan, sai mu ce nassi ne bai samu akan ta ba. Wannan sunna da malam wani bai ba da fatawa da ita ba, sai mu kawo kyakkyawar fassara. Dama mai risala ya koyar da mu aqidar salaf, ya ce daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, duk rigingimu da matsaloli da suka faru, to a duba musu kyakkyawar fassara, a yi musu kyakkyawan ainihin makoma. To duk malamin da kaga wata sunna bai ɗauke ta ba, to sai ka ce muna ganin cewa wannan sunna nassinta bai same shi ba ne, bai samu ba kai tsaye. Awwara da ko kuma ya samu wannan sunna ko wannan hadisi, lakin bi tariqin la taqumu indahu bihil hujja, sai dai ta hanyar da ya zama ba zai iya kafa hujja da wannan ba. Kamar yadda mun taɓa buga misali a baya, al-Imam Shafi'i aka yi mishi tambaya dangane da idan mutum ya sadu da matar shi tana haila yaya hukunci. Imam Shafi'i ya ce hukunci dangane da wannan mutum shine sai ya yi istighfari. Aka ce to ai ga hadisi, ya ce wannan hadisi bai inganta ba, da a ce wannan hadisi ya inganta to za mu ba da fatawa da shi. Kaga a nan hadisin ya zo wa Imam Shafi'i ta hanyar da bai inganta ba, amma daga baya malamai sun shiga sun fita sun tattaro hanyoyi wa wannan hadisi, sun gane cewa hadisi ne sahihi. Ka karanta ainihin Sunan Tirmidhi mai ɗauke da ta'aliki da sharhin Sheikh Ahmad Shakir a cikin mujalladi na 2 ka gani, hadisi ne sahihi. To amma Imam Shafi'i sai ya ce hadisin bai zo mishi ta hanyar da ya inganta ba. To kaga yana da hamzari a nan. To tunda hadisin ya inganta, ashe sai a ba da fatawa da hadisin kenan cewa eh istighfari gaskiya ne.
Amma abin da hadisin ya ce, mutumin duk da ya sadu da matar shi tana haila, to sai ya ba da ainihin sadaka ta dinare guda ko kuma rabin dinare. Malamai da suka tashi suka fassara suka ce gwargwadon wadata za a duba. Wannan mai wadata ne ƙwarai da gaske ya afka wannan laifi, to zai ba da dinare guda. Wannan kuwa fakiri ne ba shi da shi, to sai ya ba da ainihin rabin dinare. Fassarar da suka yi wa hadisi kenan tun da ya inganta. To kaga ashe duk malamin da kaga bai ba da fatawa da hadisi kaza ba, sai a ce ko dai bai samu hadisin ba ne, ko kuma ya samu hadisin amma ta wata hanya wadda take karkatacciya da ba zai iya ɗauka ba. Daga baya mu mun samu hanya wadda yake hadisan ainihin sun inganta, domin yanzu littattafai sun yi sauƙi sun wadata. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ka je ka karanta littafin Raf'ul Malami anil A'immatil A'lami na Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdussalam ibn Taymiyya. Sheikhul Islam ibn Taymiyya ya yi littafi dangane da waɗannan malaman fiqhu. Yace duk malaman nan na fiqhun da ka gansu mutanen kirki ne, malaman gaskiya ne, malaman sunna ne. Duk abin da ka ji ba su faɗa ba wanda yake na daidai, ko dai ba su same shi ba ne ko kuma sun same shi a karkace, don haka ba a zargin su akai. Sai yayi littafin ya sa mishi suna Ɗauke Zargi daga Manyan Malamai. Duk wanda ya soki Imamu Maliku ko ya soki Imamu Shafi'i ko wani malamin fiqhu, wannan mutum ya zama dan bid'a a musulunci, ba a san da irin shi ba a musulunci, daga baya ya kirkiro wannan bid'a. Amma a musulunci babu sukar waɗannan malamai na fiqhu, yaban su ake akan alkhairin su, a yi musu addu'a ta gari dangane da kuskuren su. To kamar yadda ka san haka kuma duk wanda ya ce duk maganar da malaman fiqhu suka ɗauka suka faɗa babu kuskure a ciki, wannan mutumin ma ba a san shi ba a cikin musulunci, dan bid'a ne, daga baya ya zo ba a san irin shi ba, ba a taɓa jin maganar shi ba sai daga baya baya. Dan haka al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi a cikin littafin shi Al-Aqidatu Tahawiyya, bayan da ya bayyana matsayin mu salafiya game da sahabbai da ƴan ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ainihin matan Annabi, ya ce mu dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna yaban su, mune musu addu'a, ba ma zagin su. Mata da ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama muna yaban su, ba ma zagin su. Yace dangane da malaman fiqhu kuma muna cewa malaman fiqhu mutanen kirki ne, mutanen alheri ne, masu arziki ne game da musulunci, amma inda kuskuren su yake ba ma ɗauka, sai mu musu addu'a Allah ya fi musu, inda daidan su yake sai mu ɗauka. To ba ni jin za a samu wani musulmi da yake cikin taitayin shi da zai ce wannan magana bai yadda da ita ba. To amma so suke a yi mankas duk abin da ya zo cikin risala a ɗauka. To ai abin da ya zo cikin risala in aka ce an rintsa ido duk za a ɗauka, ai kuma kana nan kana nan Izziya kuma ta saba wa risala a wasu wuraren, to wanne za a ɗauka kenan? To ashe dole a bi a gane cewa menene daidai, menene abin da ba daidai ba. To abin da ba daidai ɗin nan ba an faɗa ne saboda a kuɓutar da mutane daga kuskure. In kuwa kuka ce duk abin da wani malami da ya kai matsayin malami ya faɗa sai a bi, shikenan kun buɗe wa kanku yan bid'a su shigo cikin addinin musulunci, kasuwar su ta ci kenan. In ka kawo mutum lafiyayyen salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma sai je maka kawo maka wannan salatu tunajjina, Allahumma salli ala Muhammadin salatan tunajjina da sauransu, sai je kawo maka salatul fati. Saboda me? Sai ce to ai malami ne yayi. Ko ba malami ba ne? Jahili zai iya tsarawa ne? Jahili ba zai iya tsarawa ba. To ashe lallai ne duk inda malami ya magana sai a dubi wannan malami mai son zuciya ne, to ganganci yayi, wannan dan bid'a ne. Wannan malami ba mai son zuciya ba ne, to irin malaman fiqhu kenan, ba son zuciya ba ne, ba ganganci ba ne, gaskiya suke ƙoƙarin tabbatarwa sai kuskure ya faru. Don haka duk wanda ya soke su game da haka yayi bid'a, kamar yadda duk wanda ya rufe ido ya ce ba sa yin kuskure shi ma ya zama bid'a. Menene gaskiya? Sai ya zama ainihin madaidaici mai adalci dangane da bin zantuttukansu. Jama'a mun fahimta da kyau ko? Saboda za a zo za a fara karatun wannan ainihin shimfiɗar wannan littafi na Sifatul Salati insha Allah ta'ala mako na sama. In aka zo duk waɗannan irin zantuttuka fa to mun wuce su. Madarar sallar annabin kawai za a koya maka, babu ruwanmu da cewa to ai liman wane kaza, a'a an gama wannan duk. Shi yasa ka ji duk abin da ya kamata mu faɗa mun faɗa a cikin muƙaddiman nan, gashi kaset guda ɗaya ɗaya har zuwa 16 kenan. To muƙaddimar kenan. Karatun da za a zo a fara na littafi daga istiqbalul qibla al-ka'aba har zuwa at-taslimu, to madarar sallah kawai za a karantar. Annabi yana yin kaza, to abin da ake nufi kai ma ka yi. To ai wani liman baya yi, a'a to ai limamin limamai dai yana yi dai yi dai, shikenan kawai ka zauna lafiya. Allah ya shiryar da mu. Don haka sai malam ya ce auli ghairi zalika min al-a'zar al-ma'rufa ladal ulama, ko kuma dai wani hamzari daga cikin hamzari sanannu waɗanda yake malamai sun san su, don haka ba a zargin su. Wa amma man sabata nassu indahu min ba'dihi, amma malamin da ya samu nassi a bayan waɗancan malamai da suka wuce, nassin kuma ya tabbata. Misali za ka samu wasu malamai kamar yadda na buga misali sun soki kaza, Sai kuma ya zama wannan abin sai ya zo ainihin sai ya zan ya tabbata. To fala uzra lahu fi taqlidihi. Irin wannan malami ba shi da hamzari da zai ce zai ci gaba da bin wancan limami. Balil wajibu, abin da yake wajibi akan shi, ittiba'un nassil ma'sum, ya bi nassin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake Annabi tsararre ne daga kuskure balle ya laifi. Wa zalika huwa al-maqsud min hadhihi al-muqaddima. Sheikh Al-Albani ya ce wannan shine manufata kawai game da duk wannan doguwar shimfiɗa da ka ji na yi. Abin da ake so, duk abin da kaga ya tabbata daga Annabi kawai ka bi. Wallahu azza wa jalla yaqulu, Allah mai buwa da ɗaukaka cewa yake yi: ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Abinda Allah ya ce kenan, ya ayyuhal ladina amanu. Sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai suna Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk inda ka ji Allah ya ce ya ku mu'mini a Qur'ani, ya ce to ka karkada kunnanka da kyau. Alheri za a gaya maka ka bi, ko kuma sharri za a kwaɓe ka dan ka guje shi. To Allah ya ce ya ku mu'minai, istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum. Idan Allah ya kiraye ku, ku amsa mishi. Idan manzon Allah ya kiraye ku, ku amsa mishi. Lima yuhyikum, domin Allah na kiran ku ne zuwa ga abin da zai rayar da ku. Manzon Allah na kiran ku ne zuwa ga abin da zai rayar da ku. Mun fahimci wannan da kyau? To abin da na taɓa muku nuni dangane da wannan aya, ku duba da Allah yake ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum, ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah. Sai yake idza da'akum, idan idza da'akum, in shi manzon Allah ya kiraye ku, domin duk abin da manzon Allah zai kiraye ku, zai kiraye ku ne da kiran Allah. To dan haka wata rana manzon Allah ya kiraye Ubayyu dan Ka'ab yana sallah, sai Ubayyu ya ki amsawa. Manzon Allah ya gaji da tsayawa sai ya tafi. Da ya da sallah sai ya je, manzon Allah, ai ina sallah ne na ji kana kira na. Sai ya ce kai baka ji Allah ya ce duk sanda na kira ku ku amsa ba? Kana son ka hallaka ne? Sai ce ai sallah nake. Ma'ana ko sallah kake manzon Allah ya kira ka, to waye zo maka da sallar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka amsa kawai. Balle sallar nafila, manzon Allah ya kira ka sai ka amsa da gudu. Domin me? Yana kiran ku ne lima yuhyikum, game da abin da zai rayar da ku, ku samu kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Wa'lamu, ku sani ya jama'a, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah na iya shiga tsakanin mutum da zuciyar shi. In aka gaya maka sunna, aka gaya maka sunna kaki, sai Allah ya sha makance zuciyarka daga fahimtar gaskiya balle ka bi ta. Sai zama duk inda gaskiya ta zo sai ka mai da ita bata, duk inda ka ga bata sai ka mai da ita gaskiya. Shikenan Allah ya riga ya maka baki, kenan ka lalace. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Wa annahu ilaihi tuhsharuna, kuma ku sani cewa ga Allah za a tashe ku a ranar alkiyama, za a yi muku hisabi. Wannan aya ita ce aya ta 24 a cikin suratul Anfali. Wallahu yaqulu al-haqqa. Ash-Shaykh al-Albani ya ce Allah shi yake faɗar gaskiya, wa huwa yahdi as-sabil, Allah shi yake shiryawa zuwa ga hanya wadda take mai kakkiya. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil, Allah gaskiya yake faɗe kuma shi ke shiryawa zuwa ga hanya mai kakkiya. Wa huwa ni'mal maula, madalla da Allah ya zama shine majibincin al'amarinmu, wa ni'man Nasiru, madalla da kasancewar Allah shine ya sa mana hannu yake taimakon mu. Sallallahu ala Muhammadin, tsiran Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad, wa ala alihi, da mutan gidan shi, wa sahabihi, da sahabban shi, wa sallama, Allah ya ƙara musu aminci. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halitta. Dama shimfiɗar littafin ya riga ya gama ta. Waɗannan bayan da wannan littafi ya fito ne samari na bin sunna, sai aka samu limamai suka ta saka musu shubuha akan haka, shine ya biya amsa waɗannan shubuhohi. To duk dai irin waɗannan shubuhohi mu ma in ka duba a nan mun yi ƙoƙarin kawo ƙari akan haka daga cikin waɗanda ake kawowa a nan. To inna ma mu shubuhar da mu kawo ba, duk sanda aka zo sai a ce yara ne fa. To wannan bid'a ce ta sarki da Ƙayanusa. Sarki da Ƙayanusa shi ya kawo wannan bid'a. A zo a faɗi gaskiya sai ya ce ai yara ne. Imamu Muslim ya ruwaito hadisi, matasa suka miƙe garin sarki da Ƙayanusa bayan tafiya Annabi Isa. Sarki ya miƙe ya ce shi ne Allah. Yara suka ce kai sarki, Allah kaɗai za mu bautawa, Allah da yake da sama da ƙasa, faufau ba za mu bautawa wani ba sai shi. Sai ce haba yara ne ku, ku je zuwa gobe ku yi tunani. Shine yaran suka bi dare suka ainihin gudu, su ne Ashabul Kahfi da kaji Allah ya magana su a cikin Alqur'ani. To duk wanda aka kawo mishi gaskiya ya ce ai yara ne. To.
Wannan biɗa ce, biɗa irin ta sarki da kayanusa. Kamar yadda duk wanda ainihin aka kawo mishi shari'a ya ce a'a, to iyayenmu da kakanninmu fa da suka mutu tun a da, to wannan biɗa ce fir'auniyya. Fir'auna ne ya fara kawo wannan, da aka yi mishi wa'azi ya rasa yadda zai ya karyata Annabi Isa, sai ya ce to yanzu mu a Annabi Musa, sai ya ce to yanzu in mun kibin ka mu ya Musa, to iyayenmu da kakanninmu da suka mutu shekaru kaza kaza fa, sai ya ce ilmuha inda rabbi fi kitabin, Allah shi ya san halin da suke ciki, kuma abin yana rubuce cikin wani littafi nashi, yanzu ku bi abin da ake ce muku. Kuma wa yake maganar shekaru? Ana maganar an zo maka da sunna daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne yake maganar shekaru? Kuma wa ya gaya maka cewa mu yaro ne? Ni kan ba yaro ba ne. In ana zuwa ana ce muku ni yaro ne, wallahi ni ba yaro ba ne, ni ba yaro ba ne. Ya kamata ku fahimci wannan da kyau. Duk wanda ya ce muku ai Muhammad Awal yaro ne, wallahi ni ba yaro ba ne. Kuma ba girman banza ba ne talaka ya girmi sarki. Girman banza mai girma ya ƙara maka kana biɗa. Dan talaka ya girmi sarki ba girman banza ba ne. Shekaru 60 su za su ba da labarin tura, duk ba da kwankwal kuka yi ta yi ba. Shekarar shi 20 ya zo ya gaji sarauta, ba girman banza ba ne. To girman banza ne girman bin biɗa. Ka girma a biɗa, mai girma ya amfane ka. Saboda hakan za su ce ai yara ne, ni dai kan ba yaro ba ne, amma a je a samu wani wanda yake bai fanfara ba ko wanda bai balaga ba sai a ce yaro, amma ni ba yaro ba ne. Ya kamata da kyau ku fahimci wannan. Na faɗa da baki na, ni ba yaro ba ne. Kuma duk wanda ya ce ni yaro ne, ba ta shekaru bace ai. In magana shekaru ce, kai ya za ka kai magana a cikin musulunci? Ai ba maganar shekaru bace. Allah ya kiyaye. Dimashq, Albani ya ce ya rubuta wannan shimfiɗa ne a Dimashq Sham ranar 20 ga watan ainihin biyar, wato watan gobe da za mu shiga kenan, hijira Annabi na da shekara 1381. Sai ya ce Muhammad Nasiruddin Albani shi ya rubuta. Yau shekara 38 kenan babu wata ɗaya da rubuta wannan ainihin shimfiɗa. Allah ya shiryar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.